A ranar 8 ga watan Yunin shekarar 2014, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya zama sarkin Kano. Bayan zaɓo shi da masu naɗa sarki suka yi, suka kuma gabatarwa da gwamnan Kano na wannan lokaci, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Bayan da gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya kafa gwamnatinsa ne a zango na biyu, wanda shine sarki na 14 a daular Fulani. Gwamnatin ta Ganduje ta yi amfani da sashi na 13 na dokar masarautun jihar Kano ta 2019. Wannan ƙudiri dai na cire sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wani lauya ne mai zaman kansa a jihar nan ya gabatar da ƙorafi ga majalisar dokokin jihar Kano da ta cire sarki Sunusi na biyu, domin an cire sarki Sunusi na biyu a ranar 9 ga watan Mayun shekarar 2020 tare da maye gurbinsa da sarkin Kano Aminu Ado Bayero. Bayan cire Muhammadu Sanusi na biyu daga sarkin Kano, sai aka ɗauke shi aka kai shi wani ƙauye mai suna Loko a jihar Nasarawa, arewa ta tsakiya. Ga yadda aka fitar da sarki Muhammadu Sanusi.